Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a shirin labaran NTA wanda ni Misbah Hassan zan karanto. Ma'aikatar gona da bunƙasa abinci ta tarayya ta shirya wani shirin horo na kimiyyar noma da muhalli a jihar Kano, wanda ya mayar da hankali kan mahalarta daga yankin arewa maso yamma. Wannan horon, wanda ke cikin shirin gwamnatin tarayya na Renewed Hope don bunƙasa ɓangaren noma, ya baiwa mahalarta ƙwarewar aiki don inganta noman gida, ƙara yawan amfanin gona da kuma sauƙaƙa samun kasuwa. Ga rahoton. Shirin yana bawa mata, matasa da masu buƙata ta musamman tallafi ta hanyar koyar da noma a cikin buhu, kulawa da lambun cikin gida da kuma ilimin sarrafa kuɗi.
An tara matan nan 10 daga kowane jihar. Bayan an gama musu wannan koyaswa, fatan shine kowane mace ta koma gidanta ta koya ma yaranta, ta aikata ma a gidanta tukuna.
Sai aka yi tunani, sai aka ga akwai inda za a taimaka masu saboda rauninsu, su ma su amfana da duk wannan abubuwan da ake yi na noma, programs na noma, don mu ciyar da ƙasa, mutane su samu aiki.
Mahalarta daga jihohi bakwai na arewa maso yammacin Najeriya sun sami horo kan dabarun noma da ke buƙatar ƙaramin fili da ƙananan kayan aiki. Wannan hanyar noman na da amfani musamman a birane, inda iyalai za su iya noma abinci a gida domin rage dogaro da kasuwa.
Insha Allah muna fata wagga tahowa tamu kuma da wanga koyarsuwa ya unhwani jama'a mu, farmers din mu, matan mu manoma.
Wanga shiri zai taimaka mu mata sosai, saboda ga kanan cikin gida, ba sai ka ta gona ba. Mai gida ba zai bari ka ta gona ba, amma yanzu ga kanan cikin gida, sai ka dan noma alayyahunka, guronka, sure da shuwaka.
Mu da kanmu ba son bara muke ba, kuma muna da buƙatar da za mu samu sana'ar da za ta kasance mai ɗorewa a gare mu domin mu ma mu dogara da kanmu.
Shirin ya kuma hada da ilimin sarrafa kuɗin shiga da samun rance don tallafawa ƙananan sana'o'in noma. Babu shakka wannan horo yana nuna irin jajircewar gwamnati wajen tabbatar da ci gaba da ya shafi kowa, musamman marasa galihu, domin cimma wadatar abinci da bunƙasa tattalin arziki. Misbahu Hassan, labaran NTA. An yi wa al'ummar musulmai nasiha da su dage da ibadar sallah domin ƙarfafa imani da kuma kiyaye addini. Babban limamin masallacin 'yan sanda da ke Bompai, Ustaz Abdulkadir Haruna ne ya yi wannan nasiha a lokacin da yake gudanar da huɗubar ta Juma'a. Awal Salisu na da cikakken rahoto.
Yayin da yake gabatar da huɗubar Juma'a ga 'yan uwa musulmi, babban limamin masallacin Juma'a na 'yan sanda Abdulkadir Haruna ya jaddada muhimmancin yin sallah da tsarkakakkiyar zuciya, musamman a cikin jam'i, yana mai cewa hakan na kasancewa tunatarwa ta dindindin ga kasancewar Allah da shiryarsa. Limamin ya bayyana cewa a cikin wannan zamani na ƙalubale da damuwa, sallah na zama babbar hanya ta neman taimakon Allah, tsare tarbiyya da samun nutsuwar zuciya.
Da Allah subhanahu wataala ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sallah tana hana alfasha da munkari. To malamai suka ce ingantacciyar sallah ita ce take hana alfasha da munkari, sallar da aka yi ta da nutsuwa da kyakkyawan ruku'u da kyakkyawan sujada, kuma aka yi ta a cikin masallaci. Akwai falaloli masu tarin yawa ga mutanen da suke tsaye da sallah, musamman duk inda zaka ji ana magana akan sallah, za ga ana magana akan masu tsaye da sallah ne. Allah madauki sarki ya su bayyano wasu kyawawan ɗabi'o'i guda tara da aka bayyano muminai da ayyukansu, a ƙarshe aka rufe da cewa su ne waɗanda suke kiyaye sallarsu. A ƙarshe Allah sai ce to waɗannan su ne 'yan aljanna.
Malamin ya yi kira ga musulmai da kada su bari abubuwan duniya ko ƙalubalen rayuwa su hana su tsayawa tsayin daka wajen gudanar da sallolinsu guda biyar a kowace rana, yana mai jaddada cewa tsayawa kan ibada alamar cikakken imani ne. An kammala huɗubar tare da addu'o'i na neman zaman lafiya, haɗin kai da shiriya daga Ubangiji ga ƙasa baki ɗaya. Auwal Salisu, labaran NTA.
Tallafawa ƙananan kasuwanci da masu gudanar da su na daga cikin ginshiƙin ci gaban kasuwancin 'yan Najeriya. A cikin wannan rahoto, Habib Hussein ya bayyana wani matashi mai sana'a wanda yake haskakawa a fannin gyaran farce, inda ya sauya daga yankan farce na gargajiya.
Zuwa sana'ar yankan farce na zamani. Ga cikakken rahoton.
Matsalar rashin aikin yi da kuma ƙarancin guraben ayyukan yi ya kasance jigo na matsaloli da ake fama da su a wannan ƙasa, wanda hakan ya tilasta gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki na dagewa wajen wayar da kan al'umma tare da samar da tsare-tsare na tattalin arziki da za su taimaka wajen samar da ayyukan yi tare kuma da rage yawan zaman banza a tsakanin matasa. Amma sai dai labarin ya sha bamban ga rayuwar Jamilu Yakubu mai shekaru 27, wanda ya ɗauki sana'ar yankan farce a matsayin sana'ar dogaro da kai.
To ai ka san yau da gobe kowa da irin tunaninsa. Za ka shiga kasuwa, za ka ga abubuwan da ya dace ka sayo ka ƙara akan kayan aiki, sannan kuma kana yin ayyukan mutane na gari suna baka shawara akan ka sayo kaza, ka sa kaza, ka sayo wancan, ka canza wancan domin samun ci gabanka.
Jamilu ya bayyana wannan sana'a ta yankan farce a matsayin sana'a mai muhimmanci a gare shi, domin kuwa tsawon sama da shekaru 12 ita ce hanyar da yake samun abin ɓatarwa.
A rana nakan yi kamar cinikin 5,000, 7,000 haka a misali, tun da kaga yau da gobe sai Allah. Ta yi wata ran akwai aikin da yawa sai a shiga busy ma da aikin yayi wa, wata ran kuma ba aikin ma.
Tsarin yadda ya zamanantar da harkar tashi da kuma yadda ya tsabtace ta ya sanya da yawa daga cikin kwastomominsa suke yabawa da tsarin yadda yake gudanar da sana'ar tasa.
Yankan farcensa daban yake da na kowa, duba da yadda zaka duba ga yadda ya zamanantar da sana'ar tasa. Gashi dai mutane za su ga kamar karamar sana'a ce, amma yadda ya zamanantar da ita, tsakani da Allah, ko kai in ka gani za ka yi sha'awa ka ga cewa yana yi ma wannan aikin. Dan ni yanzu kaga kamar ni yanzu farce na komai tsayin da zai yi, idan dai ba shi ya zo ya gyara min farce ba, gaskiya haƙura nake yi.
Wannan lokaci farko da na fara gan wannan sana'a, kuma zai taimaka wa matasa da yake tasowa yanzu. Wallahi ni da na gan wannan ne farko da na taba gan wannan harkan sana'a, ban taba gan irin sana'a aka ba da ka fito da kuma yana da tsafta.
Sun yaba jajircewa da kuma ƙarfin gwiwa irin ta Jamilu, inda suka yi kira ga sauran matasa a wannan ƙasa da su rungumi sana'a komai ƙanƙantarta, domin kuwa hakan zai taimaka wajen yaƙi da fatara da kuma rashin aikin yi a wannan ƙasa. Habib Hussein, labaran NTA.
Kakar gasar ƙwallon ƙafa ta Nigeria Premier Football League ta shekarar 2025 da shekarar 2026 za ta kasance karo na farko da za a samu ƙungiyoyi biyu daga jihar Kano suna wakilci a gasar. Masu ruwa da tsaki sun bayyana wannan a matsayin babban ci gaba ga jihar, suna kuma yin kira ga ƙungiyoyin da su fifita haɗin kan juna fiye da adawa, tare da tabbatar da bin doka da ƙa'ida da nuna ƙwarewa a cikin fili da wajen fili. Muhammad Ibrahim ya haɗa mana rahoto.
Sabuwar kakar gasar Firimiya ta Najeriya ta shekarar 2025-2026 ta sanya Kano cikin haske, inda yanzu ake da ƙungiyoyi biyu a gasar. Kano Pillars za su samu rakiyar Barau FC, wadda ta samu nasarar hawa matakin Firimiya. Ƙungiyar Marubuta Wasanni ta Najeriya reshen jihar Kano ta tattara masu ruwa da tsaki domin murnar wannan ci gaba tare da bayyana abubuwan da ake sa ran gani a kakar wasan.
Da abin da muka san zai haifar da jihar Kano matsala ko waɗannan ƙungiyoyin, ba za mu bari. Mu za mu iya ƙoƙarin mu a ƙungiyance mu ga mun daƙile yin waɗannan abubuwan.
Yanayin yadda aka samu haɗin kai da ƙaunar juna, ina tabbatar maka da cewa insha Allahu jihar Kano kusan farawa aka yi.
Taron ya samu halartar wakilan Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Ƙasa, Ƙungiyar Ƙwallon Ƙafa ta Jihar Kano da Hukumar Wasanni ta Jihar, waɗanda suka yi kira ga ƙungiyoyin biyu da su mayar da hankali kan ci gaban ƙwallon ƙafa ba adawa ba.
Duk ƙungiyar da kake so ka bari kana santa, amma ƙungiyoyin jihar Kano guda biyu a haɗe suke, kuma idan ka yadda ka kawo wani abu mara kyau, to jihar Kano ka kawo gaba ɗaya.
Yana da kyau mu haɗa kanmu don ganin mun ciwa jihar Kano ci gaba a harkar wasanni gaskiya.
An bayyana wannan kakar a matsayin gwaji na haɗin kai tsakanin ƙungiyoyin, kuma masu ruwa da tsaki sun jaddada cewa kasancewar ƙungiyoyin biyu daga Kano a gasar ya kamata ya ƙarfafa ƙwallon ƙafa a jihar, ba haifar da rarrabuwar kawuna ba. Muhammad Ibrahim, labaran NTA.
To madalla, yanzu kuma lokaci da za mu leƙa duniyar wasanni.
Ruben Dias ya sabunta kwantiragin shi da Manchester City, inda zai ci gaba da taka leda a ƙungiyar har zuwa shekara ta 2029. Raducanu da Draper za su buga wasa a zagayen farko na wasannin share fagen shiga gasar US Open. Ana sa ran ba da jimawa ba za a gudanar da aikin gwajin lafiyar ɗan wasa Eze a yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin kammala shirin sauya shekar da yake zuwa ƙungiyar Arsenal. Curran da Cox sun buga wasa mai kyau a lokacin da wasan da suka doke ƙungiyar Rockets.
To sai kuma hasashen masana kan yanayi da za a tashi da shi gobe a nan Kano da wasu daga cikin biranen ƙasar nan. To sai kuma shawarar masana: a guji yin amfani da wayar hannu a yayin da ake caji, domin hakan ka iya haifar da hatsari saboda ɗaukan zafi da waya kan iya yi da kuma yiwuwar shokin ɗin wuta ko lalacewar batiri. To da haka muka zo ƙarshen labaran na wannan dare. Jama'a, mu kwana lafiya.
Hello, good evening. It's nice of you to stay with us. I am Hadiza Muhammad Ali with the full details of the news. The Federal Ministry of Agriculture and Food Security has organized a transformative agroecology training program in Kano State, targeting participants from the northwest geopolitical zones. Ms. Bao Hassan reports that the training, which is part of the federal government's Renewed Hope agenda for the agricultural sector, equipped participants with the practical skills to improve home farming, boost productivity, and enhance access to markets. The report.
The initiative empowers women, youth, and people with special needs through sack farming, home gardening, and financial literacy.
Program is somehow being sponsored by the Office of the First Lady, and the intent of this program right now is to train women, though few in number compared to the women in the zone. But it's expected that every woman should go back to her state and scale down this training to her friends, her family, her children, her neighbors.
The purpose of the program is to educate these participants on how to cultivate certain crops within their homes.
Participants from seven northwestern states were trained in space-efficient farming techniques using minimal resources. These methods suit urban and semi-urban areas, helping households grow food and reduce reliance on markets.
We gain a lot. We know what we don't know before.
And inshallah, as we taught, we are going to taught it today.
We learn how to plant, how to produce, how to sell our property commodities in the market.
It will help us to have more food in the house, financially taking it to the market so that we can have more incomes. And
This program also covered income management and access to credit for small agribusinesses. This training no doubt reflects the government's commitment to inclusive development and support for marginalized groups in achieving food security and economic growth. Misbah Hassan, NTA News.
Muslim faithful had been admonished to remain steadfast in their prayers as a means of strengthening their faith and maintaining spiritual discipline. The chief imam of the Police Jumat Mosque, Abdul Qadir Haruna, gave the admonition during the Friday sermon delivered to the congregation of worshippers. Awalu Salisu reports.
Delivering the sermon to a congregation of worshippers, the chief imam of Police Jumat Mosque, Abdul Qadir Haruna, emphasized that regular and sincere prayer is essential for every Muslim, serving as a constant reminder of Allah's presence and guidance. The Imam noted that in the face of growing societal challenges, prayer remains a powerful tool for seeking divine help, maintaining moral uprightness, and fostering inner peace.
Allah subhanahu wa ta'ala has mentioned that there are different positions that Allah subhanahu wa ta'ala prepared for those who perform salah or jama'ah in jama'ah. Allah will elevate his position for about 27 times. And apart from this, Allah subhanahu wa ta'ala has mentioned the al-mu'minun, that are the true believers. They are those who perform prayer, they maintain it in jama'ah, in the full time, in good manner and comportness.
The cleric urged worshippers not to allow worldly distractions or daily struggles to affect their commitment to the five daily prayers, reminding them that steadfastness in worship is a mark of true faith. The khutbah concluded with prayers for peace, unity, and divine guidance for the nation. In Kano, Awal Salisu, NTA News.
Empowering small-scale businesses and their operators remains a cornerstone of Nigeria's entrepreneurship development agenda. In the incoming report, Habib Hussein profiles a young entrepreneur who is making his mark in the manicure industry, a transformation from a traditional nail cutting. The reports.
Unemployment and limited job opportunities remain a major concern in Nigeria, prompting government and stakeholders to intensify awareness campaigns and implement economic development initiatives aimed at job creation and reducing youth idleness. But for 27-year-old Jamil Yakubu, the story is different. He has carved a niche for himself in the manicure business.
I am always open to accept and apply modern way of doing things, and it is working for me as customers keep calling me to patronize my services.
Jamilu says the business means a great deal to him as it has served as his primary source of income for over 12 years.
I make profit of 5 to 7,000 naira daily from this business.
His modern and hygienic approach to the service is something many of his clients deeply appreciate.
But this one is a lovely something that somebody can, it's a very neat something. Like other people carving just the scissors and some other this thing, but this one is sanitized. He sanitized everything before it starts. It's a very good business, seriously.
Look at the instrument already sef, he's even saying everything. Look at the, he has hand sanitizer, he has everything, soap, everything is there, so it's okay. It's not compared to the others. If you see, it's just one nail cutter, small soap, that's all. But this one, haba, even if it's yourself, this kind of thing is already okay for you. It's even comfortable already.
They commend his dedication and encourage other young people to explore small-scale businesses as a viable means of tackling poverty and unemployment in the country. In Kano, Habib Hussein, NTA News.
The 2025-2026 Nigeria Premier Football League season will for the first time feature two clubs representing Kano State. Stakeholders Described this as a milestone achievement for the state and are calling on the team to place collective interest above rivalry while upholding professionalism both on and off the pitch. Muhammad Ibrahim reports.
The 2025-2026 Nigeria Premier Football League season places Kano on the map with two representatives in the top division. Kano Pillars will be joined by Barau FC, who secured promotion to the league. The Sport Writers Association of Nigeria Kano State Chapter convened stakeholders to acknowledge the development and to outline expectation for the season.
We're looking at how we can get peace and unity between the two teams and also the fans club of the two teams.
Kano have two premier clubs, so which it is very important for the Kano people.
The meeting drew representatives from Nigeria Football Federation, the Kano State Football Association, and State Sports Commission, who stressed the need for both clubs to focus on growth rather than rivalry.
Duk ƙungiyar da kake so ka bari.
The two clubs in Kano are united and we promise to put Kano first.
Kyau.
Yana da kyau mu haɗa kanmu.
We are going to unite ourselves for better glories in the upcoming season.
This opportunity to make the Kano proud with two teams.
The season will serve as a test of unity. Stakeholders express the view that presence of two clubs should strengthen football in the state rather than create division. Muhammad Ibrahim, NTA News.
And now sports news around the world with Aisha Kura.
Ruben Dias signed new contract with Manchester City, extending his stay at the club until 2029. Raducanu and Draper to play qualifiers in US Open first round. Eze expected to undergo medical ahead of move to Arsenal. Curran and Colts drive Invincibles to crucial win over Rockets.
And now tomorrow's weather forecast in Kano and other cities across Nigeria. That is all on the news tonight, but before you go, a quick reminder from the experts. Avoid using your phone to make calls while it's charging. It can be unsafe due to the risk of overheating, electric shock, or battery damage. That does it. Do have a pleasant night rest.